Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyya mai mulki ta APC ta jihar Kano ta musanta rahotanni cewa 'ya'yanta suna tururuwa rabuwa da ita zuwa jam'iyyar NDC da Senator Rabi'u Musa Kwankwaso ke ciki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Jam'iyyar APC reshen jihar Kano ta yi fatali da rahotanni da ake cewa 'ya'yanta a karamar hukumar Kumbotso sun fice zuwa NDC. Sakataren yaɗa labarai na APC a jihar Kano, Auwalu Soja ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba 8 ga watan Yuli, inda ya ce suna da ƙarfin a Kumbotso. Jaridan Daily Trust ta kawo labarin cewa Auwalu Soja ya ce rahotanni da ake yawo da su ba su da tushe balle makama, yana kuma zargin tafiyar Kwankwasiyya da yaɗa farfaganda. Jaridan Punch ta kawo labarin cewa APC a Kano ta zargi NDC da yaɗa labaran karya domin karkatar da hankalin jama'a daga matsalolin cikin gida take fuskanta. A cewarsa, APC na ci gaba da samun goyon bayan 'ya'yanta a karamar hukumar Kumbotso, yana mai cewa jam'iyyar ba ta da wani bayani kan mutane da ake ikirari sun sauya sheka. Auwalu Soja ya ce APC ta Kumbotso tana tsintsiya maɗaurinki ɗaya kuma tana biyayya ga shugabannin jam'iyyar, tare da bayyana cewa babu wata sahihan hujja da ke nuna cewa an samu ficewar 'ya'yanta da yawa a lokaci guda a yankin. Hakan kuma Auwalu Soja ya ce APC sun yabawa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf kan yadda ya jawo zuba jari zuwa Kumbotso domin bunkasa tattalin arziki da samarwa matasa aikin yi. APC ta buƙaci tafiyar Kwankwasiyya ta mayar da hankali wajen warware matsalolin shugabanci da take fuskanta maimakon abin da ta kira yaɗa farfaganda marasa tushe. Jam'iyyar ta kuma bayyana cewa al'umman Kano ba za su bari a ruɗe su ba da dabarun siyasa ba yayin da ake tunkarar zaɓen 2027. APC ta roki mazaunan Kumbotso da su yi watsi da rahotanni da ke ikirari an samu ficewar 'ya'yanta da yawa daga jam'iyyar, tana mai jaddada cewa har yanzu tana da ƙarfi kuma tasirinta yana nan daram a karamar hukumar. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.